الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani za su kira mu kai tsaye. Akwai wato rashin kuzari na ɗa namiji daban, rashin ƙarfin gaban kuma daban. Ina fata an lura. Kuzari idan yana jima'i bai daɗewa, ko da ma ba sanyi gare shi ba, saboda bai da ƙarfi. Akwai kuma ƙarfin gaban wanda shi gaban ne bai da ƙarfi, sai an je ana jima'i sai ya lafki, ya to ya zama kamar lagwani. Sannan kuma ya zamanto a gaban ƙarami ne, bai yin abin da ya kamata ya yi. Duwa yadda ake saduwan aure, a lokacin ana cikin saduwa, shi jijiya ta ɗan adam takan ƙara girma ko mun ƙanƙantarta. Idan mutum yana saduwa da iyali, lokacin da ya ci gaba da saduwa, lokacin gaban nashi yana ƙara kambama. Ballantana ma a ce in zai yi release zai kawo, lokacin tana kumburi. To masu fama da rashin ƙarfin da kuma wannan ƙanƙantar, ga wani mai ku riƙa shafawa yayin saduwa. Haɗa shi, ka sa ta haɗa maka shi, ka samu kwalba ko wani abu ka zuba, amma kar a haɗa wanda zai wuce kwana 5. A duk lokacin da za a yi saduwa aure, ɗebo ka shashafa a yi saduwa. Ko bushewar gaba gare ta, idan ka shafa wannan za a samu sauƙi. Duk rashin ƙarfin gaban naka, duk ƙanƙancewar gaban naka, zai taimaka ma jijiyoyin wajen biya ma ita wato iyali buƙata. To wannan wani mai ne kuma ya ake haɗa shi? Ayaba za ka samu, sai ka ɓare ɓawon ayaba, sai ka cinye ayabar ko ka ba yara su ci. Ba shi akaran nike so ba, ɓawon ayaban ni nike so. In ka samu ɓawon ayaban, amma ka samu ɓawon ayaba wanda ya nuna sosai, bayan ayaban da ya nuna sosai wanda za ka iya jajjaga shi. In aka cire ayaba ɗaya, kamar ɓawon ayaba ɗaya ya isa yi maka kwana 3 ko 4 ko 5 ma. In aka cire ɓawon ayaban, a daddaka shi, a daddaka shi, a daddamula shi, sai a samu man kaɗanya. Man kaɗanya sai a ɗebo, sai a zuba, sai a daddamule shi, a daddamule shi. Idan aka zo za a yi saduwar aure, bacin ka fito wanka, ka gama komai, ka tsaftace jikinka, za a lakuto duk kai massage na gaban naka gaba ɗaya, kai massage sosai, kai massage. To daga nan kuma sai a ci gaba da ibadar Allah. Za a yi mana addu'a in Allah yarda. Ka yi wannan, ka ci gaba kana, in ya ƙare ka ƙara haɗawa kai. Da Allah a gwada. Idan an gwada kuma aka ga yayi, duk wanda ka san bai da kuzari, ko girma ya kama shi, ko kuma gaban bai da ƙarfi, ba shi wannan sirrin ya haɗa. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Masu.